Ya kamata mutane su sani a ko'ina ake siyasa a duniya, tun farkon da aka fara demokradiyya, addini yana da tasiri. Lokacin da aka zo mutanen Yunanawa suka ƙago demokradiyya suka tsara ta, Yunanawa Allah bai kai musu manzanci ba, don haka ba su san addini ba. Amma lokacin da addinin Kirista ya shiga cikin Turai, ya shiga cikin Rome, kuma demokuraɗiyya ta shiga cikin Turai, ta shiga cikin Rome da Ingila, tun daga lokacin aka fara samun takun saƙa tsakanin 'yan siyasa da shugabannin addini. To balantana kuma yanzu. Saboda haka babu yadda za a yi mai addini ko na Musulunci ko na Kirista ko na Yahudanci, waɗannan addinan guda uku da Allah ya saukar da su, babu yadda za a yi su yi tafiya kafaɗa da kafaɗa da 'yan siyasa. Ba zai yiwu ba. A Amerika ba a yi, a Ingila ba a yi, a nan Najeriya ba zai yiwu ba, saboda shi ɗan siyasa kullum buƙatarsa ce a gabansa. A Ingila ne, a Amerika ne, a Najeriya ne, ko ina ka ga ɗan siyasa buƙatarsa shine ya zan in ci zaɓe, ya zan in samu mulki. Shi kuma mai addini, kowane irin addini ne, buƙatarsa shine mai Allah ya ce kuma ya za a yi a taimaki talaka. Saboda addinai da suka zo, in dai addinin Allah ne ya saukar da shi, waɗannan guda ukun, Allah ya ce ga inda za a tafiyar da mulki, ga inda za a taimaki talaka. Musulunci ne, Kiristanci ne, Yahudanci ne, doka ce, divine injunctions Allah yake bayarwa. Su kuma ba za su kauce ba. Kirista ba zai kauce ba in dai Kiristan kirki ne, Musulmi ba zai kauce ba in dai musulmin kirki ne, ba Yahude, Jews ba za su kauce ba in dai Jews din na kirki ne. Don haka yanzu a Isra'ila ana so a yi zaɓe, masu tsananin kishin addinin Musulunci suna nan suna kartar ƙasa. Yau a America zaɓe za a yi nan da wata 2, Christian nationalism is on the rise a America. Saboda haka dama ganganci ne Tinubu da gwamnatinsa ta sa rai za su keɓe su yi taro da wani shugabannin addini, ba ma na Kirista ba, nan dai addinai biyu muke yi, ko Musulunci ko Kiristanci. To ba na za ka yi ku shiga ku yi sirri da su, domin sai sun gaya maka cewa kaza da kaza da kaza da kaza ba daidai ba ne, ko kuma ana fama da kaza da kaza da kaza da kaza a ƙasa. Ni kuma sanin da ne wa 'yan siyasan Najeriya da kuma yadda na ga suna tafiyar da al'amuransu, ba sa buƙata a gaya musu gaskiya, ba sa buƙata a yi musu gyara, ba ma sa buƙata a yi musu shawara. In gwamna ya ce ya ɗauki Suleiman mai ba da shawara akan harkar watsa labarai, sai ka gama shekara hudunka baka ba shi shawarar ba, dan ba ma zai ɗauka ba, ba ma zai ce kai ba ni shawara ba. Saboda haka magana ta ƙarshe da zan yi akan wannan shine, abin da suka faɗa masa gaskiya ne, kuma kafin su su faɗa masa musulmi sun gaya masa, kafin su su gaya masa sarakunan gargajiya sun faɗa masa, kai uwa uba kafin su su gaya masa World Bank da IMF sun gaya masa. Me ya sabo a ciki? Ya ce ba zai yi ba, ya ce ba wannan isa isa shi canza. Yanzu baka misali, jiya mun magana da wani babba ne a APC, babba ne a APC a jihar Kano, a Northwest, yake gaya min akwai gwamnonin da ake ba su biliyan 50 a wata.
Na aiki ko me?
A'a, revenue allocation. A wata za su karɓi biliyan 50 a wannan tsarin.
Kasansu na tarayya.
Kasansu na tarayya. Sai nace da shi, to yalla bai, kamar an yi robbing ɗin Peter ne an ba wa Paul. Na ce yanzu ka san halin da talaka yake ciki ko? Yace ni na sani. Na ce yanzu ɗan APC, kana APC, ka san halin da talaka yake ciki? Yace wallahi mun sani. Da can an cin aka cire tallafin mai komai zai zama hunky dory in ji America ko kowa za a ci ragadada, za a ci ɗawisu, za a ci balangu, za a ci komai, tunda tallafin man fetur ɗin nan talaka baya amfana da shi, talaka baya, azzalumai ne suke ci ko aka yi ta waɗari a ƙasar nan. Amma Buhari mai hankali bai cire ba, Jonathan mai hankali bai cire ba, Yar'Adua mai hankali bai cire ba, ba wanda ya cire. Za ka iya ƙarawa ka ce a ƙara mai da naira 6 ko da naira 10 ko da naira 100. A haka a haka haka ana tafiya har a kai lokacin da za a cire. Amma wannan gwamnatin, wannan shugaban ƙasar ya zo ba doka, ba tattaunawa, ba neman shawara, ba tuntuɓan mutane, ba shi da masu yasha, haka kawai daga rantsar da shi ya ce an cire tallafin mai.
Aka shiga wannan bala'in. Izo izabtare darajar naira, da abin da ₦100 za ta sai maka yanzu sai ka sa ₦1,000. Duk shi wannan ba wani ne kuma isa shi ba, kuma bai nemi shawarar kowa ba. Saboda haka abin da nake so mutane su gane, APC ba ta damu da a bata shawara ba, don ta ɗauka ta fi ƙarfin kowa, ta fi ƙarfin 'yan Najeriya, ta fi ƙarfin malaman addinan Najeriya, ta fi ƙarfin sarakunan Najeriya, ta fi ƙarfin talakan Najeriya, ta fi ƙarfin IMF, ta fi ƙarfin World Bank, ta fi ƙarfin Majalisar Ɗinkin Duniya, ta fi ƙarfin Suleiman. To waye sai ba ta shawara? Saboda ka hanya ɗaya mafita tilo shine ai inda ba ƙasa ake gardama kokawa. Kuma mu je mu gani tana maganin makaryaci, kuma yau da gobe ke ƙaryata boka. Za a zo ranar da aka ce za a yi zaɓe. Talaka dai ba mahaukaci ba ne. Duk inda ake cewa da an bashi taliya, da an bashi 500, da an bashi, wallahi ba na so in rantsuwa, amma ina tabbatar maka da cewa babu talakan da yake da aure da mata a Fanteka, yana kasuwanci a Fanteka, ko yana Rigasa, ko yana hayin banki, ko yana Tudun Jukun, ko ina wani guri zai tashi ba shi da abin da zai ci don an ɗauki taliya ta ₦300 ko 500 a bashi, a ce ya tafi ya yi zaɓen da ya san wahalar da ya sha yau shekara 4. Saboda haka ba na fargaba cewa talaka, ai Allah ne yake jujjuya zukata, shi ne muƙallibul ƙulubi, mai jujjuya zukata, shi ya faɗa wa kansa wannan. Allah ya san halin da talaka yake ciki. Allah zai juya wa talaka zuciyarsa i zuciya i ce kuɗi da taliya da waye ba za su sa ni in sake jinginar da rayuwata ba. Saboda haka ni ina da ƙarfin gwiwa cewa wannan zaɓen da za a yi, wannan takarar da ake tsakanin Waziri da Tinubu,